الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المهبر والتاتي بنظرتي تأتي لنا بالزفر. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kaddara mana zuwa wannan mazauni mai albarka cikin wannan rana mai albarka. Tsira da aminci su tabbata ga babban bawan Allah, mujinginar bayan Allah, hujjar Allah bisa halittar Allah, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin Rasulullah. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Wanda bai faɗa ba ma na faɗa masa alhamdulillah, domin mun yi murna, mun yi farin ciki, mun ji daɗi wanda ba zai musaltu ba da Allah ya kawo wannan hadara mai albarka, hadarar maulanmu, ko kuma in ce hadarar shugabanmu Annabi Muhammadu, hadarar maulanmu shehunmu Shehu Tijjani, hadarar maulanmu Shehu Ibrahim, hadarar maulanmu Shehu Abdulrazaki Alkusawi, kuma hadarar maulanmu babban shehi a Shehu Sulaiman radiyallahu anhu. To yan uwa, a umarni dai za mu bi dan shehi ya yi izini, amma da ba za mu ci komai ba, domin Shehu Ibrahim ya ce komai. Eh, wannan diwani na Shehu Ibrahim ya ishe mu komai, ba abin da Shehu bai gaya manzo Allah ba. A mun yi murna, mun yi godiya da ɗan uwa da suka sharrafa mu a cikin wannan mazauni. A to yan uwa, a gurguje, tun daga manyan malamai, mu almajirai sai dai mu nemi albarkarsu, domin gurin nan dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Yan uwa, kamar yadda shi yi umarni a faɗi manzan Allah, to hadarar manzan Allah ba faɗi ne da ita. Tana da girma, ba wanda ya isa ya tinkare ta sai Ubangiji, domin kogi ne babba wanda ba shi da ainihin madakata, ba shi da masoma, kuma ba inda za a ƙare shi. Kowa sai dai ya shiga ya tintin ya fita daidai gwargwado kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. To yan uwa, manzo Allah dai shi ne komai, shi ne komai, komai Allah ya bashi. Don manzan Allah aka yi komai, aka yi halitta, komai yana manzan Allah. Shi yasa hadisul qudsi yake cewa Allahu huwal mu'i wa ana alqasim. Allah shi ne da komai, amma manzan Allah shi yake raba. To yan uwa, a gurguje dai mu gane cewar dukkanin wani abu yana ga manzan Allah. Da manzan Allah ake samun girma, da manzan Allah ake ɗaukaka, da manzan Allah ake samun ilimi, da manzan Allah ake kerasa. Dukkanin wannan hadaratu bayan Allah a kafir da muka sani, mun san su ne da soyayyarsu da manzan Allah. Sun riƙe manzan Allah ne, sun narke cikin manzan Allah, shi yasa muka san su, da ba za mu san su ba. Saboda haka yan uwa, mu gane cewar komai manzan Allah. Saboda haka soyayyar manzan Allah ita ce komai. Shi yasa manzan Allah yake jan hankalinmu, yake kiran mu, yake cewa addubu auladukum ala salasa kisan. Farko sai ya ce hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Yan uwa, manzan Allah ba zai faɗi ba, saboda kalmomin nan da shau ya gaya manzan Allah, na narke cikin manzan Allah. Eh, amma dai wannan hadara dai Allah ya saka wa da shau da.